Ni a ƙasar nan ban taɓa ganin matsoraci ba irin Masussuka. An yi juyin duniya ya fito, ya ƙi fitowa. Har yanzu Masussuka ya ƙi fito. Abinda ake so kawai, Masussuka ya zo ya tabbatar mana cewa za a iya addini babu hadisi. Eh, ni tambayoyi gare ni sun fi tambaya 1000 kuma a Ƙur'anin.
Gaya maka shi ne, tun da ka ce shi a Sheikh ya ji tsoro bai fito ba saboda yana can abubuwa yana mai yawa, kuna so ku kawo cikas da zai tsayar da shi daga tafsiri. To ni na fito, kai ɗan Kaduna ka zo mi ni kai min tambayoyi dubun nan da kake da su, ni kuma in ma tambaya biyar kawai a hadisi ka warware. In ka warware, to daga ranar ni ma zan zama munkiri, sai in dawo in bi ka, ni ma in bi sunnar wa'ancan. Tambaya biyar kawai ka yi dubun. Duk wata aya da kuke magana akan wata aya ce wadda ba za ta warware ba, za ta fassaru ba, ina hukuncin kaza, ni na fito, ka zo in muƙabala zani, in kuma tambaya za a riƙa yi da amsa a su'al wal jawab, kai da tambaya ina baka amsa, to ai sai ba sai ka je kan malam bani gani. Ina ɗan Kaduna yake? A kai mai wannan saƙon. Gani ni ina neman sai fito ya mun tambayoyi, na yadda ya tambayoyi guda 1000 nan da ya ce inda ƙari ma ya ƙara, ni kuma zan mai biyar a hadisi ya bada amsar su. Wallahi ko Ibnu Taymiyya kai ko Bukhari da Muslim aka taso daga kabari, sai dai su ƙara mutuwa, su ƙara mutuwa, su dawo su ƙara. In za a hura musu rai su 100, sai sun ƙare ba su bada wannan amsoshin ba. Saboda dama addinin Ahlus Sunna addini ne da aka gina shi akan ƙarya. Ƙarerai ne kawai suka gina addinin akai tun daga tushensa, ba yi da alaƙa da gaskiya, shi yasa ba abin da suka iya karewa. Kai, ba wanda ya kai Ahlus Sunna rashin hujja. Duk wanda kuka gani da shi
Sheikh, muna jin ka.
A ɓangaren hujja ya fi Ahlus Sunna hujja, wanda mutum a hujja ya fi su hujja.
Na'am.
To sannan bayan shi wannan firgitaccen akwai.